Yin sa a cikin Telegram, kuma hanya yin sa mai sauki ne. Idan mutum zai joining, kawai sai ya nemi friend ɗinsa ya turo masa da link. In ya clicking, shikenan, sai ya ga fuskar wannan game ɗin ta buɗe, ko kuma ya tafi directly zuwa website ɗin shi Hamster ɗin, ya yi clicking, ya fara yin sa. To, yadda ake yin game ɗin abu ne mai sauki, wanda kawai ɗan wasanni ne zaka rinka yi kamar sauran wasanni da ake yi da sauran dara da ake yin ta waya. Kawai zaka ɗan tapping ɗin kan wayarka ne, sai yan nambobi su rinka fitowa a cikin dashboard ɗin. To, wannan nambobin suna a kwatankwacin kamar misalin coins ne, wato kamar kwabbai ne haka, wasu 'yan ƙananan kuɗaɗe da za ka samu. Amma ba ina nufin shi wannan coins ina nufin kuɗi ne na gaske ba. To, ya danganta da menene su waɗanda suka launching ɗin wannan game ɗin suka fitar da shi, tunda akwai maganganu daban-daban a kai. Daga baya za mu zo kan waɗannan, amma yanzu muna ɗauke da bayani ne yadda mutum zai yi wannan game ɗin cikin sauki ya samu riba mai yawa, wato a cikin ƙanƙanin lokaci ka tara coins masu yawa, ka kai kuma kan ka je zuwa wani mataki wanda zai baka dama a ƙarshen game ɗin da yake a ƙarshen abin da ake kiran season, lokacin da suka ɗauka, za su bayyana kowa, yan wasa, da abin da kowa ya samu da kuma ladan da za a ba wa kowa. To, yadda za ka samu lada mai yawa na ƙarshen wannan wasan shine za mu nuna, za mu yi bayani akan hanyoyin da waɗanda ba su sani ba za su, wanda kuma suka sani ma za su iya saurara ko su kalla domin su sami ƙwarewa mai yawa. To, na farko dai, kamar yadda muka ce, shi wasan ana yin sa ne a cikin Telegram, kuma ba wani abu ne ba, yawan taɓawar da kake yi shine zai baka yawan lambobin da za su zama coins ɗin. To, a farko mutum in ya shiga, za mu ɗauka ne kawai mutum ya riga ya fara ne. To, abu na farko da zai dole ne zaɓa abin da ake cewa exchange, wato wani tsari ne wanda shine zai baka dama ka rinka yin wasan ta kansa. Akwai exchange da yawa. In ka zaɓi ɗaya da yaren da kake ganewa, to sai ka fara da shi, domin su wannan su ne su masu game ɗin ta sai ta waɗannan ɗin da suka fito da su. Idan ka taɓa wani wuri, za ga alama a ƙasa, za ka gansu da sun fito. Inda aka sa exchange, za ka gansu da sun fito. Sai ka yi ka zaɓi wanda kake so. Yawancin su a kamfanika ne ko kuma institution ne da suke, hukumomi ne da suke, hukumomi ne na cryptocurrency wanda suke yin hada-hada cryptocurrency da su a faɗin duniya. In mutum ya zaɓi wannan, daga nan sai kuma ya fara, sai ya ci gaba. To, sai ya yi login. Da mutum ya login, shi kenan, sai ya ci gaba. Akwai kuma abin da ake cewa level. Shi level shine matsayi ko mataki mataki. Yawan kuɗin da ka samu, coins ɗin da ka samu, shine yawan matakin da kai. Da ka fara mining, kana ɗan tattaɓa, kana tattaɓa tattaɓa waya, shine mining. Tattaɓa fuskar waya ka, kana taɓawa, lambobi suna fita. To, yawan taɓawa ka shine yawan coins ɗinka. To, yawan coins ɗinka kuma shine yawan matakin da zaka je. Automatically ne kawai idan ka kai ka tara wannan kuɗaɗen masu yawa, to za ka tsallaka zuwa wani mataki na gaba. Kai za ka kai kanka ba. Shi tsarin an tsara yadda automatically idan ka kai kuɗi kaza, suna nufin level kaza, kuɗi kaza suna level kaza, kuɗi kaza level kaza. So da haka abin yake, aka tsara abin. So akwai kuma za ka kai ma, ba mamaki wani ne ke ce ka, to kai ma kana da dama a cikin dashboard din, za ga akwai dama da za ka gayyato abokanka. To, wannan abokan suna da matuƙar muhimmanci idan mutum zai wannan wasa na wannan dara ta Kombat, ta Hamster. So saboda akwai abubuwan da za mu yi a bayanin su a gaba da ake cewa wasu katina. Waɗannan katinan su dole ba za ka iya buɗe su ba sai idan kana da wasu abokai da ka gayyato. To, yana da muhimmanci daga farawa mutum ya gayyato waɗansu, ya tura ma waɗansu link ɗin, wanda akwai inda ake turawa ɗin. Idan ka taɓa shi dashboard ɗin, za ka gani an sa friends haka, invitation, za ka yi inviting ɗinsu su, wanda kaman jari ne haka waɗannan friend ɗin naka, wanda su za su baka dama ka kai ga wani matakin, wanda duk wanda ka gayyato shi ma kuma ina da bonus na kaman 25,000 ko kuma dai yadda ta kama. To, wannan shine a matakin farko na idan mutum ya fara wannan wasan zai yi. To, sai kuma abin da ake kira upgrade, wato daga mataki, daga daraja. Sai ka daga daraja. Shi yana nufin tap ɗaya coins ɗaya, tap ɗaya coins ɗaya. To, in kaga za ka yi haka, za ka yi, za ka daɗe kana taɓawa kafin ka samu miliyan guda. To, hanyar da za ka samu miliyan guda cikin ko kuma miliyoyi cikin ƙanƙanin lokaci shine sai kai upgrading ɗin earning ɗinka, samuwar da kake, sai ka daga matakinta. To, yadda ake daga matakinta kuma shine akwai inda zaka taba, zaka gani wajen boost, an sa boost. Idan kai ga boost din, akwai inda zaka kara tap ɗinka. Maimakon in ka tap ɗaya, coin ɗaya kenan, zai zama biyu ko uku ko huɗu. Haka zai ta karuwa yawan abin da ka.
Darajar da kake kai shine yawan in an taba za ka ga kuɗin da ka samu. Kuma shi ina yi ne da sauri da sauri haka. To, akwai kuma abin da ake cewa energy, wato a ka dawo da kuzarinka. To, idan ka yi misali kana ka abin da kake da shi shine kamar 5,000. To, 5,000 idan ta ƙare, to a ƙa'ida shine zaka zauna ka jira sai kuma ya ɗauki wani lokaci 5,000 ɗin ta sake hawa, sannan ya ka ci gaba ka cinye 5,000 ɗin, ka ci gaba da tafawa. To, amma akwai inda zaka yi tana karewa, in kai ka boost, in ka taba energy, to sai ka ga ta sake dawowa, nan 5,000 ɗin ta ka dawo. In 10,000 ne ma, an dubu in ma sama da haka ne, za ga nan da nan da ya kare ka sake dawowa cikin ƙanƙanin lokaci. To, wannan yana daga cikin amfanin upgrading. Zaka samu kai upgrading ɗinsa zuwa lokaci da yawa, matakai da yawa haka, kuma kowane ɗaya ina cin coins ɗinka guda 2,000 ne. To, sai kuma abin da na faɗa na yawan energy, shi ma yawan energy ɗin shi ma yana cin kowane guda ɗaya. In kana so ka ƙara, zai zama 2,000 ne. To, kuma zai rinka ƙaruwa ne yadda kuɗin, yadda kake matsayin da kake kai shine matsayin da kuma zaka ga kuɗin naka sun ƙaru, an caje ka kuɗin da za a caje ka kenan. To, sai kuma abin da ake kira extra coin. Extra coin su ne wasu kuɗaɗe da zaka samu kaman kuɗin garabasa kenan. Su wannan kuɗin garabasa ɗin zaka same su ne ta wasu hanyoyi. Za ga an sa extra coins, extra ko daily extra coin da yake sun sauƙaƙa abin. To, shi wannan extra coin ɗin ana samun su ne ta idan kai linking, za ka ga wani task. To, in kai ga wannan task ɗin, to za ka ga za a ce kai linking da social media account ɗinka. Misali, kana da akwai Telegram, dama kana da shi, akwai Twitter ko X, in kai connecting za ka ga adadin kuɗin da za ka samu. Akwai Instagram, in kai connecting za ka adadin samu. Akwai YouTube, in kai connecting za ka, Facebook da sauransu. Kowane za ka kuɗin suna ta karuwa, kana samun kuɗi da kai za ka samu wannan kuɗaɗen, sai ka ga ka tara kuɗi mai yawa ba tare da kayi wani tapping mai yawa ba. To, wannan shine ake ce masa earn. Akwai abin da ake ce masa kuma kullum yawan yin ka kuma shine zai baka dama ka ci gaba. Ko kuɗaɗe da ake ba da kuma na yau da gobe, shi kuma ana ba da wasu kuɗaɗe daga ya ba da daga dala amin daga coins 5,000, za ga yana ya koma yana hawa, yana hawa haka, har kullum zai dinga karuwa ne, kullum zai dinga karuwa a adadin kamar kwanakin wata. To, idan kullum kana yin wannan game din, to idan kana shiga nan gurin kaga an sa daily reward, to kai ga cikin daily reward zaka yi claiming din wannan kuɗaɗen. Sannan kuma a cikin daily reward din za ga akwai inda in ka kalli bidiyo a YouTube haka, suna saka dan bidiyo su Hamster din, baya wuce minti 2 zuwa minti 3. In ka kalle shi, to bayan kamar awa ɗaya in ka dawo, sai kai claiming din wannan kuɗaɗen naka. To, waɗannan wasu hanyoyi ne na ƙara yawan kuɗin ka, coins ɗinka, ba tare da kayi tapping ba, wanda kuma mutane da yawa suna bar wannan damar tana huce su. Wani za a ga kamar na bidiyon an kalla 100,000 ne, to in ka kalli guda biyu 200,000 ne. To, sai ga mutane sun zo wannan damar ta wuce musu ba tare da sun sani ba. Akwai kuma hanyar ƙarin samun kuɗi da ake ce mata kuma passive income. Shi passive income shine kuɗin da yake bai zama ba su zama coins ɗinka mallakinka ba, amma za ka iya mallakar su, kana da dama ka iya mallakar. Wato suna kamar misali, mutum ne yana zaune a gindin bishiyar mangwaro, mangwaro ya nuna amma bai faɗo ba, amma ko ya girgiza bishiyar mangwaron zai faɗo, amma in bai girgiza ba zai faɗo kansa ba. To, kamar misalin haka passive income suke, kuɗin suna nan kuɗinka ne, amma sai kai wani abu za su zama naka. To, su wannan kuɗin da ake cin passive income, abin da yake shiga kenan shine ana samun sai ta abin da ake cewa profit per hour. Shi profit per hour kuma yana da wani amfanin bayan wannan. Yawan profit per hour ɗinka shine yawan passive income ɗinka da zaka samu. Misali, idan ka ajiye kana da profit per hour na 10,000, to kuɗin da zaka samu ya fi wanda ke da passive per hour na 5,000. To, idan kana da passive per hour na 500,000, to akalla duk awa ɗaya kana da passive income na coins miliyan 1. Idan coins ɗinka, idan passive profit per ɗinka ya kai miliyan 1, to duk awa 3 kana da coins miliyan 3 da za su zo maka. Ko da kuma wannan kuɗin za su zo ne lokacin da shi wannan yana farawa ne. Idan ka fita ka daina game ɗin, ka fita daga game ɗin, to zai fara bayan awa 3 zai tsaya. To duk idan baka taba ba, ka taba kai claiming ɗinsu ba, to zai zama ne ko da ka kwana ne a miliyan 3 nan zai zama. Amma idan ka taba su ka ci gaba da abin da kake, kai claim din suka shigo kan dashboard ɗinka, to za ka iya fita. To, shi passive income yana baka dama ka tara coins miliyoyi a rana ɗaya. Misali, a rana ɗaya za ka iya samun coins miliyan 24 ko ma sama da haka.
Yawan adadin profit per hour ɗinka ba tare da kayi wani tapping ba. To wannan ita ma wata dama ce wanda mutane ba su gane za su yi, amma idan ka duba coins din za ka ga, kamar ka duba bidiyon, za ka ga mun saka shi, za ka ga inda aka sa profit per hour. Wannan profit per hour din, to ana samun su ne ta ne, ana samun su ne su kuma ta cards. Za mu zo bayani akan yadda card din take. To sai kuma ya za ka yi boosting din profit per hour? Boosting din profit per hour shine kamar da muka faɗa ta card. To shine akwai wasu katika da su kuma suke yanzu da yake an gyara abun ya zo da sauƙi. Za ka ga akwai daily combo, akwai daily cipher, akwai kuma daily reward. To shi ana samun sa ne ta daily combo. Idan ka danna daily, kai tapping akan daily combo, za ka ga wasu katika haka, wasu abu da suke, wasu da makulli. To duk katin da yake da makulli ina buƙatar ka buɗe shi ne. To yawan katin da ka saya shine zai baka yawan profit per hour ɗinka. Idan ka yanzu in ka duba, za ka ga in ka duba daga hannun dama na dashboard ɗinka, za ka ga daga can ƙarshe za ka ga profit per hour, PP. To in ka duba wannan shine a profit per ɗinka. In ka duba bai da yawa, to akwai buƙatar ka sayi wannan katunan domin ya baka dama ka rinka samun passive income da yawa ba ko da kana bacci ne. To akwai kuma wata dama kuma ta samun riba mai yawa. Shi ce ita wannan kuma ana samun ta ne ta invitation, shi kuma ta yin ta abin da ake cewa referral. To idan ka san ka tura mutum program, link din program din, idan ya karɓi friend din, to zaka samu abin da ake cewa referral. Zaka samu wani adadi da za a baka kyauta na coins wanda yake za ka yi amfani da shi domin ka ƙara ƙarfin abin da yake samun kake samu. To shi wannan kuma duk lokacin da wanda ka tura wannan abin shi ya ƙara wani mataki, misali yana matakin farko ka mataki na gaba, to akwai wani abin da ake kira bonus, garabasa da za a bashi, kai ma za ka samu wannan garabasa din. Yawan adadin mutanen da suka ka tura musu to da matakin da suka hau kai shine yawan wannan garabasa da za ka same ta. Wani abin yana da matuƙar muhimmanci, shi referral ɗin nan da kuma kamar tura mutane invitation da muke magana, saboda su waɗannan invitation din su ne zai baka dama ka buɗe wasu katunan da dukkanin referral link. Idan ka tura mutum shi, zai sami 2000 coins, dukkanin ku za ku samu 2000. Idan kuma kana amfani da Telegram Premium ne, to shi kuma za ka sami coins 25,000. To wannan shine bayani na yadda ake yin wannan program, wannan game din cikin dabara da dabarun da za ka yi ka ƙara abin da ka samu cikin kankanin lokaci.